Wato koyon aikin da'awa sai an tsaya an koya waɗanne irin mutane za a yi musu da'awa, waɗanne irin mutane ne, ya yanayinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da tura Mu'adh bin Jabal ƙasar Yaman ya je da'awa, sai da ya gaya masa mutanen da za ka tafi gurinsu mutane ne wayayyu, masu wayewar kai, sun daɗe suna amfani da ilimi. Kar ka shiga ka je ka musu wa'azi kamar da kanka ba gidaje. Ya kamata ka san suwa za ka yi mawa'azi. Ashe ya kamata idan za ka yi wa'azi ka fara sanin yaya mutanen suke. Yanzu malamin da aka turo shi Abuja ya zo yi wa'azi, ba irin wa'azin da zai a Kano zai Abuja ba, ko ba irin da zai a Zamfara zai Abuja ba, ba irin na Bauchi zai Abuja ba. Abuja gari ne na 'yan boko, gari ne na waɗanda suke da wani ilimi na zamani, kansu a waye yake. To yadda za ka nuna musu wayewar kai a addini kuma daban yake, to sai ka san hikimar da za ka yi, domin kowa yana jin shi mai ilimi ne. Kai kana jin kana da ilimin addini, kai ne a gaba. Shi kuma yana jin yana da ilimin zamani, shi ne a gaba. Kowa so ya zama shi ne a gaba. Ko ba ka ke Abuja ba? Eh, mai ilimin addini yana ganin shi ne a gaba, mai ilimin boko yana ganin shi ne a gaba. To ya za ka yi ya gane cewa ilimin addini shi ne gaba da ilimin zamani? Sai an yi hikima, sai an yi hikima. An ba ka ba za a dinga karawa inda ana 'yan bokon nan ce malaman nan, haka ake yi. 'Yan boko sai malaman nan, malaman sai 'yan bokon nan, haka ke ta rigima akan makaranta, akan kwamitin masallaci. Shi yana ganin ya darekta ne shi a ofis, ya saba mu'amalar mutane, dole zama ciyaman na masallaci. Shi kuma liman yana ganin tunda shi ne karanci addini, shi kamata ya zama ciyaman na masallaci. To a yanzu wane ne ciyaman, wane ne ba ciyaman ba? Kun ga har yanzu ba daidaita ba ko? Ko an daidaita? Eh, har yanzu ba daidaita ba. Har yanzu ana wannan jayayyan a Abuja. Isa ɗaiɗaiɗaiɗai ne masallatan da suke zaune lafiya, babu saɓani tsakanin 'yan kwamiti da liman, saboda wannan bai yadda wancan shine a gaba ba, wancan bai yadda wancan ne a gaba ba. Har yanzu na ga muku ba daidaita ba. Ko an daidaita? To saboda haka abu na biyar na ƙarshe shine guzurin mai da'awa. Mai da'awa ya kamata ya samu guzuri. Guzuri na farko malamai suka ce ne shine ikhlas, ya zamanto za ka yi ne saboda Allah, saboda Allah za ka yi da'awa, ba don neman wani abin duniya ba. Hadithin Tamim Dari, annabi su sama yana cewa, wanda Imam Muhammad ya fito da shi, ya ce wannan addini na musulunci sai ya kai bangon duniya. Duk inda rana ta haska a duniya, addinin musulunci sai ya kai. Duk inda duhu ya haska, ya yi duhu a duniya, sai addinin musulunci ya kai. Ya Rasulallah, yadda ka faɗa, addini ya kai ko ina a duniya a yau. Sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To kai ƙoƙarin ka zamanto daga cikin masu yaɗa addinin musulunci. A hadithin Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam, hadithin da Muslim fito da shi, yana cewa duk wanda ya kira mutane ga hanyar Allah suka dace da bin hanyar Allah, to Allah zai ba shi ladan kiran da ya yi da ladan duk waɗanda suka gyaru, suka gyara addininsu ko suka karɓi addinin musulunci suna bauta ma Allah. Allah zai baka ladan duk mutanen da suka je wa'azinka suka gyaru ko suka musulunta. A hadithin Kabu bin Malik yana cewa mai da'awa Idan yana amfani da da'awa ne ba don Allah ba, domin ya ci amfanin roman duniya, to wannan ƙanshin aljanna ma ba zai ji ba. Daman shi ya zo da'awa ne domin a wataya da shi, wannan ya ba shi mota, wancan ya saya masa gida, wannan ya kai shi Makka, wancan ya ɗinka masa babbar riga, wancan ya kai shi umara. Saboda haka yake da'awa. Yasa ake competition a masallatan da masu kuɗi suke, a manyan masallatan da manyan mutane suke sallah, to har gosulo ake na da'awa. Wani malami ya samu dama ya da'awa sau ɗaya ma a wata ma ya samu ya shiga cikin list, to zai samu dama ya magana da Alhaji wane, ranka daɗewa ne, buƙata ta biya. Allah ji ga Malam Albani ya ce masu gosulo a masallatai wajen wa'azi su zo ya kai su masallatai suna nan wanda an rasa mutum ɗaya ma mai wa'azi a ciki. Amma ina suke? Ina suke? A ƙauyuka. Akwai roman demokaradiyya a can? Ba roman demokaradiyya. Saboda haka sai a zo a yi gosulo a masallatai, wannan na wa'azi bayan wannan, wannan na cin ɗungumin wancan, wannan yana kishin Alhaji ne, wannan yana kishin yallaɓai mawa ne. Kaji malamai suna kishi akan mutane, wancan ai mutumina ne ya zo ya karɓe min, wancan mutumina ne ya zo ya karɓe min. To baka shirya ma da'awa. In ka shirya ma da'awa, ka yi saboda Allah. Abu na biyu na guzurin mai da'awa shine ka samu sana'a da ka dogara da ita. Kar ka dogara da aljifan mutane. Idan ka dogara da aljifan mutane, da awarka ba za ta kai labari ba. Na sha baku misali a ƙasan nan da malamai guda uku. Na farko shine Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji ganshi. Bai dogara da aljihun kowa ba, baya shayin ya gama kowa gaskiya. Alhaji Ahmadu Chanchangi yana harkan safaran giya, ya kawo kuɗin zakka wajen Malam Mahmud Gumi, aka ce zakkan Cancangi ne, ya ce ba zai karɓa ba, yana neman kuɗinsa ba ta hanya mai tsarki ba, ba zai karɓa ba. Wannan ya sa Ahmadu Cancangi ya daina safaran giya, ya koma kasuwanci na gaskiya. Kowane malami ne zai nuna cewa ba zai karɓi kuɗin da ake ganin hanyar da aka samu ba ta alkhairi ba? Kun ga akwai matsala. Na biyu shine Jafar Mahmud Adam. Duk wanda ya san shi yana iya tinkaran kowa ya gaya masa gaskiya, don baya daga ido kallon mai bashi shinkafa, mai kai shi Makka, mai saya masa riga, baya kallon kowa. Shi yake neman abin da zai sayi riga, shi yake neman abin da zai je Makka, saboda haka zai iya gama kowa gaskiya. Na ukun su shine Malam Albani na Zaria, baya iya shakkan ya gama kowane ne gaskiya shi, saboda baya neman komai a gurin kowa. Shi yake sana'a, shi ya yi da awarsa da aljihunsa. Duk wanda ya san Malam Albani ya san shi akan wannan. To kuma wannan shi ke sa da'awa ta yi albarka. Waɗannan mutane guda uku da awarsu ta yi albarka, har yau sun daɗe a kabari, amma har yau da awarsu ta fi tasiri a Najeriya. Ko ba ka ba? Da awarsu ta fi tasiri. Yawan kana sauraron karatun Malam Mahmud Gumi, yanda kake ji a zuciyarka daban da malam wane. An kana sauraron karatun Malam Jafar, kana jin sa daban da karatun malam wane mai bin gidajen masu sarauta. In kana jin karatun Malam Albani, kana jin sa daban da karatun malam wane mai bin gidajen masu sarauta da masu gwamnati da 'yan siyasa. In za a yi taro shi zai buɗe da addu'a, in za a yi biki shi zai buɗe da addu'a, in za a yi birthday shi zai buɗe da addu'a. To ina karatun zai kai labari? Zai taso ne fuhu kamar kumfa shi kenan. Amma in dai kana son kai da'awa, to ka tanadi guzurin da'awa, zaman to kana da sana'a da ka dogara da ita. Abu na uku shine ka samu ilimi da fahimta da kuma aiki.
Ba a samun nasara a dawa sai an samu ilimi. Kuma kar ka yi da'awa akan abin da baka sani ba, ka yi da'awa akan abin da iliminka yake a kai, kuma ka fahimta tukunna kafin ka yi wa'azi. Ka yi karatu ka gane karatun kafin ka sashi a wa'azi. Na uku shine kai ma ka dinga aiki da wa'azin. Kar ka zama to kana gaya mutane kawai kai baka yi. Allah yana cewa cikin suratul Safi, ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'aluna. Ya ku wanda kuka imani, ya za ku tara mutane kuna gaya musu abin da ku ba za ku yi ba? Ku ci a je a yi kaza ba za ku yi ba, a yi sadaka ku ba za ku yi sadaka ba, a yi kaza kaza ku ba za ku yi ba, a yi salati ba a ganin ku kuna yi, a yi zikiri ba ku yi, a yi istighfari ba ku yi, sai da ku ta gaya mutanen su yi ta yi. To wannan karatun bai wani amfani ba kenan. A cikin suratul Baqara Allah na cewa ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab, sai ce me? Afala taqilun? Ba ku da hankali? Kuna gaya mutane abin da ya gaisu aljanna ma ku ba ku yi. Abu na huɗu daga cikin nasarar mai da'awa ko guzurin mai da'awa shine amfani da hikima da kuma rahama da tawadu. Alhikimatu war rahamatu wat tawadu, sai ka hada waɗannan. Allah yana cewa udu ila sabili rabbika, sai ce bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Kaga abu guda uku ya fito kenan. Na farko ka sa hikima, ka yi wa'azi mai kyau wanda yana nuna kana tausayin mutane, kana kwaɗayin su yi aikin alkhairi, ba kana buɗe musu wuta ba. Wajadilhum billati hi ahsan, kuma ka yi magana ko da a ta jayayya ce, ka yi jayayyar da za ta ba da sakamako mai kyau, ba jayayya kawai ta a tara hazo a tara jama'a ba. Wajibi ne mai da'awa wato sai amfani da hikima. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suna zaune a masallaci da sahabbai, wani mutum ya shigo masallaci sai kama fitsari a cikin masallaci. Mutane suka tashi kayya kayya kayya, a dake shi a dake shi. Annabi sai a'a, kar ma wanda ya taba shi, kar wanda yake masa fitsarinsa ma ku bari yayi ya gama. Da yayi gama sai a kawo ɗebo ruwa a guga a zo a zuba a kai. Aka zo aka zuba a kai. Annabi zai same shi, taba kafaɗan shi, ya ce ya bawan Allah, nan ɗakin Allah ne, ba a shigo da ƙazanta sai dai a fita da ƙazanta. Kaga nuna shi sabon zuwa ne, bai san ma mai bambancin masallaci da waje ba. Wannan mutum ya ji daɗi, ya ce Allah ka gafarta min laifin da na yi, ka gafarta ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai ya shiru. Annabi ya sauran mutanen fa ta yi su ba su cancance musu addu'a ba ai. Wanda suka ce a tara masa gajiya a dake shi, shi ya ga ba su cancanta ba. Amma manzo Allah sama yana so ya nuna masa duk da ransa ya ɓaci, su ma ya musu addu'a. Yace kar ka takura rahamar Allah, kowa zai iya samu. To kun ga ashe in zaka yi da'awa ya kamata zaman to kana da hikima. Yanzu misalin ka je ka samu wani mai bara ya tsuguna bakin titi yana fitsari, nawa ake ba su sadaka? Naira 50 ne, naira 20, naira 10. Sai ka ɗauko naira 1000 bayan ya tashi ka ce ga sadaka, amma da Allah ka daina fitsari bakin hanya, irin wannan bai da kyau. Zai ji ko ba zai ji ba? Sai ce daga an daina, ba za a ƙara ba. Amma ka ɗauka suki gilas, kai mahaukacin ina ne, kai wace irin dabba ce, wace maka kana kwaye jiya a bakin titi? In ya ga dama shi ma sai rama. To saboda haka mai da'awa sai ya sanya hikima, sai ya sanya usulubi. Allah maɗaukaki yana faɗa cikin surar Anami, ya ce wa za tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmin. Allah ya ce ku zagi wanda kuka ga yana bauta ma wani Allah. An kuka zage shi, to shi yana jin daɗin bautar da yake yi, kuma bai san darajar bautar Allah ba, da ya sani ai da ya dawo ko? So saboda haka shi ma sai zagi naka addinin. In ya zagi musulunci ya zagi Allah ai. Allah ya ce kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum. Duk wanda yana bauta ma wani, to shi Allah ya sa masa jin daɗin wannan bautar. Idan kana son ka karɓe shi ga wancan, ka canja mishi bauta, sai ka sa hikima. Malaman tarbiyya suka ce in ka ga yaro yana wasa da wuka, in kana son ka karɓe, ba faɗa za ka yi ba, ka samu abin wasa wanda ya dace, sai ka ce masa unguwan nan kawo wancan. To haka ake yi a canja ma mutum addini, ba da zagi ba, ba da tsinuwa ba, ba da hantara ba, a'a, domin shi yana jin daɗin abin da yake yi, domin shi yana ganin alkhairin abin da yake yi, kai ne baka gani. To saboda haka sai ka yi hikima. Abu na biyar a cikin a ƙarƙashin na biyar shine mai da'awa ya san shari'a ta Allah ne, kai naka yin wa'azi ne. Allah yana cewa cikin Alƙur'ani surar An'am, inna rabbaka huwa alamu man yadillu an sabilihi wa huwa alamu bil muhtadina. Allah shine ya san wanda ba zai gane ba. Kai da kake wa'azi ba za ka san wane ne ba zai shirya ba, wane ne zai shirya. Allah shi ya shirya masu shirya. Allah shirya, Allah samu na cikin shirya. Sannan Allah na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta. Ba kai za ka shirya da wanda kake so ba, a'a, Allah ne ke shiryar da wanda yake so. Kai naka wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Naka nuna hanya ne, ka ce ga hanyar gaskiya, ga hanyar bata, amma gyara zuciya wannan na Allah ne. Abu na shida a ƙarƙashin na biyar shine yau mutane kyakkyawan zato. Karka dinga mutane fatan sharri, kana fatan su halaka, ka nuna kai kana kan shari'a, su suna kan bata. Ba a yin haka nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani mutum, waɗansu samari guda biyu, ɗaya yana kan shari'a, ɗaya kuma yana kan aikin sabon Allah. Sai shi mai sabon Allah sai ya mutu, kuma shi wancan yana mishi wa'azi, ka daina sabon Allah, ka daina kaza, ka daina kaza. To Allah bai shirya da shi ba har ya mutu. To wannan shi mai wa'azin kuma sai koma kuma yana yi ga irin abin da nake gaya masa, ai ina ce tsoron Allah yaki, Allah ce kaza kaza, yanzu ya gashi na je ya ja maka shiga wuta. Shine Allah ya magana, ya ce wane ne wannan wanda yake zarta min da abin da zan yi? Yayi abin da za sa shi a wutar, amma Allah ya ce ba zai sa shi ba. Shi kuma da yake jin shi shi ne da kanshi, to Allah ya karɓe shiriyar. Da haka ba za ka dinga kallon mutane kai ne shiryayye su halakakku ba. Mai wa'azi ba ya kallon haka. Ka kalle su da kai da su gaba ɗaya kuna fatan alheri, ka kalle su da kai da su gaba ɗaya kuna sabon Allah, ka kalle su da kai da su duk kuna neman mafita. Wannan shine tsarin mai wa'azi na mafita. Amma ka dinga tura mutane a cikin wuta. An taɓa yin wani mai wa'azi a ƙasar nan wanda zai ci a karanta aya, kai su wuta, kai su wuta, kai su wuta, kai su wuta, zube suka dawo. A ƙasar nan an yi wannan mai wa'azi, ya zube su ya dawo. Toron da mai zube sun yi tafi kuma ya dawo fa. Shirya ta waye? Ka dinga mutane fatan alheri. Wannan shi abin da shari'a take so. Sannan abu na bakwai a ƙarƙashin na biyar shi ne mutum ga amfani da maganganu masu kyau. Kar mutum dinga wa'azi yana tunzura mutane. Shi yasa wa'azi a wajen mai ƙuruciya yake da haɗari, yana da haɗari. Malamai a ƙasashe ba sa barin masu ƙuruciya su yi wa'azi, saboda ƙwaƙwalwarta ba ta gama nuna ba, baya da experience na mu'amala da mutane. Shi karatun yake da shi, amma bai san me ya kamata ya faɗa ba. Yasa duk inda matashi ke wa'azi, to za ka ji maganganun da yake yi, za ka ji yana amfani da abin da ya faɗa daidai ne, Amma usulubinsa yana sakin harshe. Da yawa daga cikin masallatanmu, da yawa daga cikin masu wa'azi, in ka da suke wa'azi, to ka san a kusa da su babu dattijo. Ya kamata duk inda mai wa'azi yake, an matashi ne, ta akwai dattawa a kusa da shi, za su dinga gaya masa yadda rayuwa take, za su gaya masa irin magana da ya kamata a faɗa. Amma aka bar yaro ga makarfin, ga taron mutane, ga ƙarancin shekaru, ga ilimi, to ba zai ba da natija mai kyau ba. Isa dole sai akwai dattawa a gefe ɗaya. Duk ƙasashen duniya kusan dattawa su ne masu yin wa'azi a samu nasarori. Yan uwa masu girma, wannan abu ya taɓa faruwa da mu a Kano. Muna matasa, muna zuwa wa'azi. Wannan shugaban hukuma alhazai na yanzu, a Professor Pakistan, shine malamin mu a lokacin. Muna zuwa wa'azi, muna koyon da'awa. Akwai inda muka tafi wa'azi da wani matashi, ni lokacin na ya aure, amma shi bai aure ba. Sai aka ce masa yi wa'azi, sai yana wa'azi akan batun riƙon mata. To yanda ya buɗe wuta, akwai wani dattijo a kusa da ni, sai ce, "Malam, wannan malamin ya aure?" Ba na manta da wannan. Na ce masa bai aure ba, sai girgiza kai ku yau. Na ce ba wani yake faruwa? Ce, "A'a, ai ka bani ansa, ai bai aure ba, bai taba riƙe mace ba, bai san wace ce mace ba. Shi yasa yake ganin mace za ka ajiye ta ne kamar kwano, in kin ce kace zauna a nan, a nan za ta zauna." Shi yasa wa'azi a bakin mai ƙuruciya yana da illa. Misali na biyu shine, a daidai wannan lokacin na taba zuwa wani kanti, zan saya ma iyali tufafi. Na zaɓi a tamfa kala uku, na ce amma ɗaya zan saya, amma zan ba da kuɗin guda uku tun ba a san ni ba. Zan kai mata zaɓi ɗaya, in na dawo da biyun sa mai damun kuɗin. Akwai dattijo yana nan, shine yaron mai kantin. An zan fita, sai ya ce, "Yaro, zo mana." Ya ce, "Ita ta ba da kuɗi a saya mata?" Na ce, "A'a." "Kai ne za ka saya mata?" Ya ce, "Eh, ka zaɓi wanda kake so ka kai mata." Kun ga dattijo kenan. Na zaɓi guda ɗaya, na basu musu guda biyu, suka bani kuɗi na kai mata, ce ga atamfa sallah, shi kenan. To kaga dattijo kenan. Yau matasa da bata sun tuntuɓar dattawa, yaro shi sai abin da matar take so, da kanta ma za a je kantin ta je ta zaɓo. Yanzu ta kai ga ko aure ma za a yi, yarinya budurwan ce za a tafi da ita ta zaɓa, shi kawai ya ba da kuɗi. Kaga tarbiyya ta dawo baya. Abu na ƙarshe shine yin haƙuri a wajen wa'azi. Dole sai ka yi haƙuri, sai ka yi haƙuri. Ko me za a gaya ma, sai ka yi haƙuri. Annabi Sulaiman yana cewa la tagadab, yana cewa kar ka yi fushi, kar ka yi fushi. Mutum ya sadu da iyalinsa da rana da Ramadana, ya zo samu annabi su sama ce, "Na halaka, na halaka, na halaka." Annabi ce, "Mai halakar da kai?" Ya faɗa, ya ce ya sadu da matar shi da Ramadana. Annabi ya ce, "To zauna a nan." Sai da ya bari ya nutsu tukuna, ya ce, "Aka fara sai za ka yi, za ka iya azumin wata 2 a jere?" Sai ma'aikin Allah, ba zai iya ba. "Za ka yanta wuyaye?" Ya ce shi a garin nan bai da wuyan kowa sai nashi. Ya ce, "To za ka ci da miskinin 60?" Ya ce bai da abinci da miskinin 60. Annabi ya ce, "To zauna." Aka kawo kwandon dabino. Annabi ya ce, "To gashi, ka ɗauka gaje ka ci da miskinin 60." Sai ce, "To akwai magana, garin nan gabas da yamma ba wanda ya kai ni ƙarancin abinci a gidana." Manzo sai dariya da sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, "To ka ɗauka ka daga ci da gidanka ne miskinin 60 ɗin, je ka ciyar a gidanka." Kun gani, ya tafi da abincin gidansa. Kun gani, Malam Abubakar Mamu Gumi yana wazi wata rana wani ya taba zuwa ya ce masa, "Malam, ka kafurta, kai kafuri ne." Sai ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah." Ya ce, "Na dawo musulunci." Sai dariya. To idan matashi ne, hannun riga zai ja, sai waye kafirin naka? Da Allah shirye da mu, Allah samu dace.
Allah ya ba mu basira da guzuri mai kyau na iya wa'azi. Allah ya sa wa'azin mu ya amfanar. Wa subhanakallahumma wa bihamdika.